Wa sufidati shayatin, za a daure shaydanu. Kuma ya zo da sigogi da dama. Wannan riwaya tana cikin Sahih Muslim. Akwai riwayoyi da dama da suke nuna za a kame shaidanu. Kenan wanda kaga shina shaidanci a cikin watan Ramadan, to shaidanin mutum ne shi kan shi, karan kanshi shaidanin kanshi ne. Don Allah ya ce minal jinnati wan nasi, akwai shaidani daga cikin aljannu kuma akwai shaidani daga cikin mutane. Kaga shi ko shaidanu an daure su, to shi dama tun da shaidan ne, khalas, sai ya aikata shaidanci. Shi yasa bai iya azumi, wani kuma yana iya azumi bai iya sallah. Kaga baka sallah kafiri kake, jamhurin malamai haka suka faɗa, kaga babu azumin ka, kaga kai asara. Sabon Allah, wani bai jin daɗin sabon Allah da zina geto ba a gyara shi ayi zina sai lokacin da an ka ce ma Ramadana ya kai. Lokacin da ake jin daɗin sabon Allah subhanahu wataala. Lokacin nan da za a shirya kaya ba abinci, za a shirya abincin da ba a saba ci ba, baka kwari kowa ba. Kwana 29 ne Allah ce ayyaman ma'dudat, ko kwana 30. Yau muka fara shi, insha Allahu ta'ala, insha Allahu ta'ala nan da kwana 29 ko 30 za mu zo mu ci abinci tare da bayin shadu. Kuma wasu daga cikinsu ba su azumi kuma ba su samun abinci mai kyau. Wanda ke azumi shi Allah ya ba dukiya ya ci abinci mai kyau, kai kuma kai wahala duniya. Sannan kuma a zo ranar buɗin baki, kai ba ka da abin da za ka ci ranar sallah, Allah ya bashi abin da zai ci da kanshi da iyalinsa, kuma ya mai iyalinsa sutura. Kana da matsayin matsiyaci, ka wahala duniya, ka wahala lahira. Allah ya tsare mu da wannan. Yan uwa, ina ganin ko waɗannan muka kawo, sai mu yi hattara da kuma gabanmu. An umurce mu da mu la'allakum tattaquna, mu kare gabanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi wanda Abu Dawud ya kawo shi da sauran malaman hadisi, Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisi, yake cewa man lam yada qawla zur wal jahla wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Imam al-Bukhari ma ya fitar da wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man lam yada qawla zur, duk wanda bai bar magana ta zur ba, bai ce shahadatu zur ba, domin shahadatu zur ita ce shaida ta ƙarya. Qaul magana, qaul am ne, ya shafi komai da komai. Sai mun gane bambanci tsakanin hadisan da kyau. Wal jahla, a wata wasu rayoyi bai kawo wal jahla ba, da jahilci. Menene jahilci? Shine kayi aikin da baka da dalili a kansa, ko ka faɗi maganar da baka da dalili a kanta, shine jahilci. Ka aikata a ce miya hujja, kai ce wallahi hakan nan gani. Shi faɗin magana a ce ni an hujja ce haka nan na gani. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Wal amala bihi, kuma bai bar aiki da shi ba. A faɗi magana ka san ƙarya ce kuma ka ɗauke ta kai aiki da ita. Ya kamata musulmi bai zaman, bai dace musulmi ya zamanto dabba ba. Duk wani magana da an ka hudi ya ɗauka. Kai da an ce magana RFI ta hudi sai ka ɗauka. Ka zan sakare RFI ne. Allah ɗaya na zai faɗin magana dole a ɗauke ta don magana Allah ce. Amma RFI tana ƙarya. Shugaban ƙasa na duniya shi na iya shi ƙarya. Kuna jin Bush an faɗi ƙaryar da ya kuma gata nan mun gani. Ya ce ƙasar Iraki akwai makaman nukiliya, an yi yaƙi ba a ga makaman nukiliya ba. Bush ya yi ni, ya yi ƙarya. Da haka ka cewa akwai wanda bai ƙarya ko duk magana da kafafen yaɗa labarai suka ɗauka, wannan yana daga cikin hankalinka har yanzu baka zan cikakken musulmi, wani baka san ciwon kanka ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Allah bai buƙatar mutum ya daina cin abinci da abin sha, ya bar su ya aje su, ya kamar ma'ana yunwa da wato azumin da ya ɗauka Allah bai da buƙata tai. Ba ana nuhin kuma wannan ba wani ce to ni dai tunda ban iya barin ƙarya mallam, na san da wallahi sai na yi ƙarya mallam, kuma wallahi mallam ni na san ban iya hankuri sai na yi gigara, ban iya hankuri sai na kalli haram. Ha kuma ni wallahi mallam dai gaskiya to kenan mallam ya kamata in bar azumi tunda an ce fa laysa lillahi hajatun fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Wani na ya kafa ma hujja da wannan hadisi. A ba haka ake nufi ba. Yana yiwuwa ka ɗauki azumi ka je ka yi ta zalunci da ƙarya har azumi ya ƙare, ko ba haka ba, ko da yini yake zuwa lada azumin ka gaba ɗaya ka canye ta har ka ɗauki bashin na gobe. Shine abin da ake nufi fa laysa lillahi haja. Ba wai ana nufin kawai kai zaman ka ba, wannan uslubut tahdid ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce i'malu ma shi'tum, ko ba haka ba, ko aikata abin da kuka ga dama. Kaga wannan ya ce to Allah ya ce mu aikata abin da muka ga dama. A nan tahdidi na, kamar yadda kake ce ba abokinka ko wanda ke ɗaukar shawara yadda kaga dama. Ai ba kana nufin aikata ba, tahdidi ne. To shi na nan ake nufi, ba wai yana nufin Allah bai da buƙata ba shikenan wanda duk ya san. To in haka nan ne wa zai azumi, tunda yana yiwuwa ko zai iya ƙarya ma bai sani ba. Da haka kan mutum ya juya da hadisi ya taye kona ya ce to mallan ni dai annabi ma ya ce ma dai Allah bai buƙata azumi na. In ko Allah bai buƙata azumin ka, ka halaka. An gane wannan da kyau? Ha? To ƴan uwa, waɗannan su ne a gurguje kaɗan daga cikin wato hukumce-hukumcen da suka shafi azumi. Muka yi ƙoƙari muka tattaro su don mun san tambayoyi suna iya zuwa cikin tsakiyar lokaci.
Na'am, tambayoyi suna iya zo mana cikin lokacin da ba mu sa tsammani ba, shi yasa muka yi ƙoƙari muka gabatar da waɗannan abubuwan. Kuma abubuwa ne waɗanda suke bayanai ne da ijtihadi na malamai da maganganun malamai. Ba mu cewa ci da sai mutum ya ɗauki fatawa ta wani ko fatawa ta wani, amma wa'azi shine ka bayyana ma mutane hukumce hukumce abin da Allah ya ce. Ina fata an fahimta. To ashabus sabti, dan daga nan ne bayanin ya kawo mu, sun yi ƙoƙarin su yi dubara. Dan haka duk mutumin da yake ƙoƙarin ya yi dubara a yi mai consultation ko ya je ya laɓe cikin ɗaki ya ci abincin shi, Allah ya tsine ma ashabus sabti, to shi ma wannan abin yana iya cin mai, Allah ya tsine mai, ko kuma Allah ya kama shi irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya kama ashabus sabt. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah subhanahu wata'ala ya kasance maf'ulan, abin zartarwa. Nan al'amru wato ana nufin umurnin Allah subhanahu wata'ala, domin nan al'amru ana nufin umurnin Allah, abin da ya umurta da ya ce aikata. An gane ni? Maf'ulan abin zartarwa ne, domin al-maf'ulu shine abin da aka aikata, fa'ala yaf'alu, fa'ilun wa maf'ulun. To umurnin Allah, shi ko Allah duk abin da yake da alaka da shi ba halitta ba ne. Da haka wato sha'anin Allah abin zartarwa ne, don kaka fassara nan amrullahi umurnin Allah maf'ulan abu ne wanda an aikata shi, to wa aikata shi? Ba halitta ba ne, balle a ce umurnin Allah halitta ne. Ina fatan kun fahimta, sai kun yi hattara da wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك، ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Babban magana. Allah ce inna Allah, jumla ismiya ce, kaga an buɗa da inna, magana mai ƙarfi. Tabbat, haƙiƙa Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah ba zai gafartawa ba a yi shirka da shi. Sai ce an yushraka, dan bai ce an yi shirka bihi kaza kaza ba, a'a, an yushraka bihi, kowane ne zai yi shirka da Allah, Allah ba zai gafarta mai ba. Kuma an yushrika bihi shay'an, ko da ɗan kaɗan ne, kaga nan bai kawo shi ba, amma ko kaɗan ka yi shirka da Allah, Allah bai gafarta ma. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta ma ma duna zalika, abin da bai kai shirka ba, shi ma da sharadi, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama. Da haka shirka ita ce babban zunubi, zunubin da Allah bai gafartawa sai in an tuba. In an tuba kafin a mutu, kafin a ga mala'ikan mutuwa, to Allah yana karɓa. Ina fatan an fahimce ni. Wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب. Kajar ce la yad'una ma Allah ilahan akhar, sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba. In mutum ya tuba, Allah subhanahu wataala yana karɓar tubarsa. Da haka dai Allah bai gafarta ma wanda ya shirka da shi. Shirka babban zunubi ne, inna shirka la zulmun azim, haka ta zo a cikin faɗa wato Luqman a cikin hikaya. Sannan duk wanda yake akan shirka, yake nisa akan ta, yana da wahala ya dawo bi Allah. Wa man yushrik billah fa ka'annama kharra minas sama fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. An gane ko? To wanzu Allah ya ce bai gafarta ma wanda yayi shirka. Mu'tazila da Khawarij sai su ce a'a, ba haka ake nufi ba. Shi duk sabo yana iya shiga ma duna zalika. Da haka su a wajen Mu'tazila shan giya ba ma duna zalika ba ne, zina ba ma duna zalika ba ne, ko ba haka ba? Sai su ɗauko ɗansu ayoyi waɗanda suke gyara su, sai su yi aiki da su. To amma ina ganin bayanan suna da yawa, kamata na yi mu ƙisa wannan aya sai mu tashi akan ta gobe in Allah subhanahu wataala kai muna rai. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, ya hada Allah da wani kenan. Wa man yushrik billahi shay'an, ko da kaɗan ne ka hada Allah da wani, faqad iftara ithman azima, haƙiƙa ka ƙirƙira wato ithman, ko ka ɗauki zunubi aziman mai girma, wanda shine zaka tabbata a cikin wutar jahannama ila abadil abidin. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya ba mu ganin farkon wannan watan Ramadan, Allah ya gwada mu ƙarshen sa lafiya. Sannan kuma magabatan mu waɗanda suka gabace mu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah subhanahu wataala in tamu ta zo mu cika da imani, kuma bayan mu ma Allah subhanahu wataala ya sa ta gama lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda gungwayya gungwai ne.
Gaishe ka. Karatu ya kan kama.
Hadisin da ya ce wanda ya azumi za a gafarta mishi abin da ya